Sau 5 ranaku kaɗan ne nake kwance bai mafarkin ka ba. A ce muna gari ɗaya, amma ganin ka ya zama min aiki. Gashi baya barin fita. Kullum ina cikin gida a kulle. Wallahi I miss you. Ban taɓa samun soyayya kamar taka ba. Amma yau sama da shekara guda ganin ka ya zama min aiki.
Ai karki ji komai. Babu abin da ba zan saya miki ba idan kina zaune lafiya a gidan mijinki. Ko ba haka ba?
Abba ne, Abba ne, Abba ne.
Dan girman Allah na annabi kai haƙuri Abba. Wallahi ban taɓa zata kai ba ne. Wallahi na gama zata wani ne ya yi min kutse. Kuma da yake na ji yanayin maganganun, na tabbata in dai ba ni za a gaya ma irin waɗannan maganganu masu daɗi ba, to sai dai in kai ɗin. Ya yi haƙuri don Allah Abba, wallahi ban taɓa zata kai ba ne. Kuma da yake na san motar ka ba irin wannan ba ne, kuma na ga takalma, dole in ɗauki wani abu ai Abba.
Haka ne. Haka ne. Na ga alama. Ba komai, ya wuce. A na yi sa'a. Na yi sa'a da Allah ya sa ka duba ka ga cewa ni ɗin ne, na tabbata da ba ni ɗin ba ne. To da yanzu wannan labarin ake yi daban.
Gaskiya dai, amma a yi haƙuri a gafarce ni da Allah.
Eh, ba komai. Allah ya sauke. To amma Habibu, irin wannan zafin kishi ya kai ya kamata a dinga ragewa. Abin nan ya yi yawa saboda Allah. A'a. Faiza, ni zan koma, ba da wani abu ko?
Ba komai.
Ba komai. Ni zan wuce ko?
Abba. A yi haƙuri da Allah.
Namijin kishin nan da ka ɗauko za ya jefa ka cikin wani tasko. Namijin kishi mai ban haushi da na sani lallai za
Dan Allah ji bai da aji kan shi a nan wajen.
Mai hankali da
Yadda ya shiga mana shi kin ganin ya tuba kayan sai ya zo ya aji.
Jahili shi ke ayyuka da gangan. A jefa dutse ruwa dole zai
Faiza, kin tabbata ba da wata matsala?
Ba matsala Abba.
Wannan bawan Allah kishi na nasa fa ya wuce misali. Kuma a wannan tafiyar da yake, a wannan tsarin nasa, wallahi zai iya kashe mutum. Zai iya kashe mutum. Ne yanzu ya ma sa mun tsoro a zuciyata. Ƙarshen ta ƴan uwanki ma ba su ƙara zuwa gidan nan ba.
A yi haƙuri Abba, don Allah.
Da wallahi tallahi wannan ko ƴan uwan naki ya samu. Yanzu gani ba gashi ba, banda Allah ya sa ya gane ni da ba san me zai faru ba.
Ba a haifewa dole sai da
Allah ya sauke. Allah ya sauke.
Shi ne za ya san
Allah ya sauke. To madalla.
Ka faɗa wuta ka fasa ƙuna.
Amin.
Ƙuruciya ma kan sa fushi da juna.
To ko ke shiga mai da kayan?
Na sani ƙarshen mai gaugawa.
Ko ki bar masa abin sai ya zo ya ɗiba. Ya neman abin sa. Ya nemi shi.
Kishi, namijin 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 kishi.
Ya tafi?
Ya tafi.
Ya akai?
Gaskiya Hubbi ka kiyaye. Don nan gaba za a iya yin ɓatacciya. Yanzu ba don Allah ya taƙaita ba, me kake tunanin zai faru?
A to tunda bai faru ba shikenan ba, har sai a bar maganan ko?
Har abada kullum a cikin zargina kake? Kullum ban da mafita a wajenka, yanzu kana tunanin cewa zan iya kawo ni cikin gidan nan in ci amanar ka? A gaskiya na fara gajiya. Gaskiya na gaji. Ana yin aure don a ji daɗi ne, kuma ana yin aure na dindindin har abada. Amma kai kullum hatta da 'yan uwana ma zargin su kake. Shi kenan ni ba zan rayuwa da kowa ba, ni kaɗai a cikin gida uwa maiya, ba 'yan aiki, ba abokin hira, ba mai gadi.
Mai gadi na jikin ce ko me? Wa zai da ko mai gadi kawo gidan shi? Ni? Da ko ni katon banza katon wofi wai mai gadi in kawo shi waye min gadin ki ya gade ni kenan. A kai ba wannan zancen.
Namijin kishin nan da ka ɗauko za ya jefa ka cikin wani tasko.
Wai mai gadi.
Namijin kishi mai ban haushi Da na sani lallai za ka yi baya.
Ka ji ba?
Jiya Abba yake faɗa min cewa Asma Umma ta tashi shekaran jama'a ba su yi bacci ba.
Subhanallah. Amma jikin nata dai da sauƙi ko?
Eh, da sauƙi, amma na ga kamar sauri kake yi, kuma ba hanyar mu ɗaya da kai ba. Ina so ka amince min zan je in duba ta. In ya so in ka dawo sai ka zo ka ɗauke ni.
A'a, ke bari idan na taso tun da ba daɗewa zan yi ba, sai in zo in ɗauke ki sai mu tafi hankali kwance. Kin ji? Yawwa, sai na dawo ko?
Ya za a aje ɗan jinjiri a rana, ashe dare shine lokaci na kwana, ba a haifewa dole sai da juna.
Ma'azam, ya gida?
Yi ƙoƙari ki zo kuma ba ta lafiya seriously, abin kamar yana da sauƙi sai kuma ya ƙara tashi. Yanzu haka dai ga mun shirya za mu tafi asibiti.
Ga nan zuwa, don Allah ka faɗa mata ta yi haƙuri. Ina gaida ita yanzu yanzu nan zan zo. Ka ji? Hello Hubby. Zan je gida yanzu. An yi min waya akan cewa jikin Umma ya ƙara taso mata sosai.
Kada ki tafi ke kaɗai, ki jira ni, ni zan zo in ɗauke ki mu tafi tare.
Gaskiya ba zan iya jira ba.
Ɗan aiki ne kaɗan zan ƙarasa in zo.
Kai min afuwa, zan tafi, zan samu napep na hau drop ni kaɗai. An ce sai kiran sunana take ta yi.
Yaya za ki maganin ki je kyawu a Daidaita Sahu? Ke kaɗai? Bacin kin san wanda yake tuka a Daidaita Sahu namiji ne? Ku zauna daga ke sai shi? Kashe wayan ba ta yi ba. A'a, dole in je in ɗauke ta. Dan na ga gaba ɗaya ranta a ɓace ki.
Sannu.
Mata hijabi.
Kai, wannan mata ta cire mata hijabi?
To ba za ta samu iska ba.
To tana farfadowa, bari in gaya maka. Ta yi sauri ta da dawo hayyacinta, ta ɗauko hijabin ta mayar jikinta. Kuma mun yi da ta ba mu nan wani nata ta ki ta ba mu. Ko mijinta ma ta ki ba mu, ga ta nan tana da tuta zuwa haka.
Sannu. Gaskiya ta ji jiki ba.
Tana shan wahala kuma. Ki taimaka ki ba mu nan wani naki.
Yi magana.
Ki magana mana.
Faiza. Faiza.
Bawan Allah.
Me ya fito da ke haka na ganki a cikin kanti, kantin maza? Ba sai da na gaya miki ba na ce ki jira ni, ni zan zo in ɗauke ki. Me ya fito da ke?
A wai a malam. Malam. Kawaye ta ne?
Matata ce fa.
Alhamdulillah.
Sai yadda aka ɗauko ta. Ba dan mamu ban na ganin matan na ai da kirta su ba bin.
Alhamdulillah. Matarka ce?
Sannu.
To wallahi ka gode wa wannan bawan Allah da kake gani.
Kwarai kuwa.
Dan da ba dan shi ba, to da yanzu ma ba a san inda take ba ko ta mutu. Wannan da kake ganin ta, irin wahalar da ta sha sai Allah ne kaɗai ya sani. Taho mu gama suka yi da mai adere da sau da mai taxi.
Da mai tasi haka ne.
Yanzu haka mai taxi din ba a san ma halin da yake ciki ba, ko ya mutu ko ya sai Allah ne ya sani.
Wallahi tallahi.
Wannan da kake gani ka gode masa. Allah kaɗai ya san irin taimakon da ya yi. Dan da kake gani da adere da sau ya wurgo ta waje ta zubi akan titi. Ga wani mai mota taho da gudu zai kanta. Da gudu ya je shi ya ci mota, ya rungu mota a hannunsa, ya zo ya je ta nan gurin. Da ba dan haka ba da motan tuni ta bi ta kanta.
Wallahi ba dan na ci ta na zo na aje ta nan ba, wallahi Allah ne kadai ya san abin da zai faru. Ka gode wa Allah wallahi.
Yanzu ba Allah kai ne ka cicciɓo ta ka rungumo ta ka saka ta a kirjinka.
Zuwa nan gurin ba.
Ka zo ka sauke ta a nan gurin.
Ai yayi ƙoƙari.
Sannu.
Yanzu mu hanzarta inda mota ka zo sai a kai ta asibiti. Kai kai, inna lillahi.
Ya suma. Da Allah kai ba mu ruwa. Ya ruwa.